Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Jos ta Arewa da Basa a jihar Plateau ya tsallake rijiya da baya. Har wa yau za ku ji cewa mutane uku sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a sanadiyar tashin bom a jihar Taraba. Sannan za ku ji cewa hukumar EFCC ta cafke ɗan gidan Tanko Almakura a bisa siyan kadarar naira biliyon 130,000. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa shugabannin ƙasashen yamma sun yi alƙawarin ci gaba da tallafawa Ukraine don fuskantar hare-haren ƙasar Rasha. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Liverpool ta haura saman teburin gasar Premier bayan ta ci mutuncin Manchester United da ci 4-0. Dokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Da yammacin ranar Talata, sabon zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar Jos ta Arewa da Basa, wato Honorable Musa Aga Avia, ya tsallake rijiya da baya a wani harin 'yan bindiga. Cikin wata sanarwa wacce shugaban ƙungiyar ci gaban al'ummar Irigwe, wato Dan Juma Dixon Auta, ya rattaba wa hannu, 'yan bindiga sun hari dan majalisar da matar shi da yaran shi da mataimakin shi na musamman da kuma direban shi a kusa da Twin Hill da ke masarautar Miyango a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau. Duk da cewa dukkansu sun tsallake harin ba tare da sun jikkata ba, to amma motar da suke ciki ta yi kaca-kaca da harbin bindigogin maharan. Sanarwar ta ƙara da cewa da akwai masu wasu mutane biyu da ke kan babur a gaban motar ɗan majalisar da suka fara fadawa komar 'yan bindigan da tuni aka kashe su. Zuwa lokacin hada wannan rahoton dai, jami'an tsaro ba su ce komai game da harin da ya gudana a kusa da inda aka kashe mutane lokacin suna murnar biki a kwanakin baya ba. Tsoro ya cika zukatan mazauna yankin anguwan Bulus da ke karamar hukumar Cikunna jihar Kaduna biyo bayan samun barazana daga gurin 'yan bindiga na cewa za su kashe wasu daga cikin 'yan ƙauyen da suka sace, kuma iyalan su suka ƙi biyan kuɗin fansan da aka buƙata. Tsoron sai ƙara kamari yake bayan masu garkuwa da mutane sun kashe mutane uku daga cikin 26 da aka sace a daren ranar Litinin. 'Yan bindigan sun yi barazanar ƙara kashe wasu daga cikin mutanen matuƙar ba a biya naira miliyan 20 ɗin da suka buƙata ba. A lokacin da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai unguwar yankin wato Gideon Gwani ya faɗa wa manema labarai a ranar Talata cewa 'yan bindigan sun faɗa wa mazauna yankin su je su ɗauki gawarwakin waɗanda suka kashe a wajejen unguwar Dutse da ke kan hanyar zuwa Kaduna daga Abuja. Ya buƙaci gwamnatin jihar Kaduna da ma na tarayya da sauran malaman addini da su shiga cikin lamarin domin kisan ya ragu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna wato Muhammad Jalige, wanda ya tabbatar da hakan, ya ce tuni jami'an 'yan sanda suka kwashe gawarwakin, kana suna kan ƙoƙarin zantawa da shugaban 'yan sandan yankin akan yadda za a ceto sauran waɗanda suke hannu. Kimanin mutane biyu ne aka rawaito cewa sun mutu har lahira a lokacin da wani jirgin sama mallakin sojin saman Najeriya ya faɗi a jihar Kaduna da yammacin ranar Talata. An rawaito cewa wani ɗalibin tuƙin jirgin sama da mai bayar da umarni da ke cikin jirgin sun mutu a hatsarin jirgin. Wani wanda ya ga faruwar lamarin ya faɗa wa manema labarai cewa matuƙin jirgin da mai bayar da umarnin na gabatar da atisayen horo ne a lokacin.
Da jirgin ya faɗi a sansanin sojin sama wanda ke jihar ta Kaduna. To sai dai duk wani yunkuri domin ji daga gurin daraktan watsa labarai na sojin saman Najeriya, wato Edward Gorbet, ya ci tura zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Kimanin mutane uku ne aka rawaito sun mutu a yayin wani tashin bam a wajen shaƙatawa da ke kusa da kasuwar dabbobi a yankin Iware a ƙaramar hukumar Kola da jihar Taraba. Haka zalika an tabbatar da cewa kimanin mutane 19 sun jikkata, inda a yanzu haka suke samun kulawa a asibitoci da dama a yankin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Taraba, wato Abdullahi Usman, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce tuni aka tura jami'an tsaro gurin domin fara gabatar da bincike da kuma kwantar da hayaniyar da ta tashi daga baya. Wani ganau mai suna Sunday Pantuvo da ya sha da kyar da raunuka cewa ya yi wanda ake zargin ya tayar da bam ɗin ya zo wajen shaye-shayen da wani abokin shi a matsayin mai siyan kayan shaye-shaye ne, inda ya ce daga nan sai mutumin ya ajiye bam ɗin a cikin wata leda kafin a kawo masa abin da ya aika, kuma ya koma gefe. 'Yan mintuna kaɗan da kaucewar shi kuwa abokin matashin bam ɗin ya tashi don nemo abokin shi, inda daga nan kuma bam ɗin ya tashi. Pantuvo ya ƙara da cewa an yi nasarar kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a tashin bam ɗin, inda aka kashe shi har lahira nan take ta hanyar yin kaca-kaca da shi. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta titsiye wani ɗan tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Alhaji Tanko Almakura, bisa zargin sayan kadara ta naira biliyan 130. Majiyoyi daga hukumar da suka samu bayanai kan lamarin amma aka hana su shaidawa manema labarai sun ce Amir Almakura mai shekaru 24 ya biya tsabar kuɗi naira biliyan 96 da kuɗin ƙasashen waje a matsayin kuɗin wani ɓangare na kadarar. Wata majiya ta shaida wa jaridar Premium Times cewa Amir ya je ga hukumar amma ya kasa yin bayanin inda aka samu kuɗin ko kuma bayar da cikakken bayani kan yadda aka samu kuɗin. Majiyar ta ce har yanzu wanda ake zargin yana tsare domin har yanzu bai cika sharuɗan belin da aka gindaya masa ba. To sai dai har izuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu jin ta bakin mai magana da yawun hukumar EFCC ba, wato Wilson Uwujaren. Kafin kama Amir Almakura dai, hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Nasarawa kuma sanata mai ci a yanzu, Alhaji Tanko Almakura, da matarsa, kamar yadda jaridar ta Premium Times ta rawaito. Majiyoyi daga hukumar yaƙi da rashawar sun bayyana cewa a halin yanzu jami'an hukumar EFCC na yi wa tsohon gwamnan da matarsa tambayoyi a headquarter ta da ke Abuja, duk da cewa ba a samu cikakken bayani kan dalilin kama tsohon gwamnan da matarsa ba. Majiyoyi sun ce kamun na da nasaba da zargin cin amana da barnatar da kuɗaɗe da gwamnan ya yi a yayin mulkinsa na shekaru 8 a matsayin gwamnan jihar Nasarawa. To sai kuma labarin ƙetare. Shugabannin ƙasashen yammacin duniya sun yi alƙawarin ƙara yawan makaman da suke kaiwa Ukraine yayin da take ƙoƙarin tunkarar sabon farmakin wanda ƙasar Rasha ke kaiwa a gabashin ƙasar. Biyo bayan wata ganawa ta bidiyo, shugaba Biden ya ce Amurka za ta ba da ƙarin tallafi gami da manyan bindigogi. Jamus ta yi alƙawarin bawa Ukraine kuɗi don siyan tankunan yaƙi, yayin da ƙasar Birtaniya ke aikewa da makami mai linzami. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce da a ce ƙasarsa ta samu makamai kwatankwacin na Rasha, da tuni an kawo ƙarshen yaƙin. Ita dai Moscow ta zargi ƙasashen Turai da ƙoƙarin tsawaita yaƙin. Ma'aikatar tsaron ƙasar Birtaniya ta ce sojojin Ukraine na ci gaba da daƙile hare-haren da Rasha ke kaiwa a yankin Donbass. Cikin wani sabon rahoton tsaro, Birtaniya ta ce Moscow na ci gaba da ƙara kai hare-hare a yankin. Shi ma shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine ɗin ya ce hare-haren makaman atilare sun tsananta. Ya zargi sojojin Rasha da daƙile yunkurin kwashe mutane daga tashar ruwan Mariupol da aka lalata. To sai kuma labarin wasanni.
Liverpool ta hau kan teburin gasar Premier ta ƙasar Ingila bayan da ta doke Manchester United da ci 4-0 a ranar Talata a filin wasa na Anfield. A minti na 5 da fara ta maulan ne dai Liverpool ta ci ƙwallo ta hannun Luis Diaz. Daga baya Mohamed Salah ya ƙara ta biyu a cikin mintuna na 22, wacce kuma ta kasance ta farko da ya zura a raga tun bayan wasa uku a gasar. Rabon da Salah ya ci ƙwallo tun ranar 12 ga watan Maris da Liverpool ta doke Brighton da ci 2-0. Bayan da suka yi hutu suka koma zagaye na biyu na wasan ne dai Sadio Mane ya ƙara ta uku, sannan Salah ya ƙara ta huɗu kuma ta biyun da ya zura a raga a ranar Talata. Kawo yanzu dai dan ƙwallon tawagar ƙasar Masar ɗin ya ci ƙwallaye 22 kenan a gasar Premier ta bana, inda shi ne ke kan gaba a yawan zura ƙwallaye a raga a kakar ta banana. Da wannan sakamakon ne dai ƙungiyar ta Liverpool ta hau kan teburin gasar ta Premier a karan farko da tazarar maki 2 tsakaninta da Manchester City, wadda za ta yi wasa da Brighton a ranar Laraba a filin wasa na Etihad. To da wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai kuma ni Rabiu Abdullahi da na karanto muku nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar Unity TV. Issalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.